Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a ci gaba da darussan mu da muka fara, ko ce a ci gaba da DEX trading course da muke. So alhamdulillah, yau kusan kwana dan ce kusan muna part 8 zuwa 9 zamu yau. Ko? Na ne recent topic mu? Bari mu duba mu gani. Muna tunanin kamar our topic for today, part 9, sorry, part 10 ko? So maybe akwai mistake da na ɗan yi, part 9 za mu yau. To abin da yasa gaskiya ba wai a tsarin da jadawalin da muka yi za mu yi courses ɗin, ba wai part 9 bane, ba wai part 8 bane. Part 8 ba wannan topic ne ya kamata mu yi na best wallet for DEX trading ba. To amma abin da yasa na sa shi saboda ku ɗan fara fahimta muna karatun kuma kuna fahimtar ina muka dosa da wasu activities, kun gane? I hope you understand. So our topic for today shine kusan dan ce darasi na tara ne gaba ɗaya muka haɗe shi, za mu yi shi da na takwas ko kuma ce da sauran na takwas da ba mu yi ba. So a darasin mu na takwas muna da za mu yi bayani insha Allah akan menene slippage a decentralized trading. Sannan bayan mun yi bayani menene slippage a decentralized trading, za mu yi bayani akan topic mu na biyu. Yawwa, za mu yi bayani akan bambancin market cap da FDV. Ina samun irin wayannan tambayoyin da mutane suke min tambaya akan understanding market cap versus FDV. Idan aka ce market cap, ga abin da ake nufi na market capitalization na kasuwa. Kun gane? So kafin mu je deep dai, wanda ba su yi following din ba, wanda ba su yi liking ba, za ga mutane mutum ya gama kallon bidiyo full amma ba zai danna mana like ba, ba zai sharing ba. Gaskiya I think liking da zaka yi zai taimaka wurin mutane bidiyon ya kai ga mutane da yawa su gani. So da Allah ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi comment. So sannan ga Twitter handle ɗinmu nan, ga wanda ba sa following ɗinmu a Twitter, za ka yi zuwa kai following ɗinmu a Twitter. Wannan shine handle ɗina na Twitter. Yawwa, so menene slippage? Menene slippage? In my recent video da na yi na akan wallet, na ɗan yi bayani akan slippage, but amma dole zan yi full video akan menene shi saboda mutane su fahimta. So what is slippage? Slippage is different between the price you expect and the price you actually get when your transaction is completed. Me nake nufi haka? Like slippage abin da yake nufi shine kamar misali a ce different between price you expected, abin da kake tsammani. Menene slippage? A taƙaice abin da ake ce ma slippage shine ka ba da wani kuɗi a sama saboda ko gudun ta kwana a Hausance. Misali, za ka aiki mutum kasuwa, muƙaddara ka san cewa ana sai da, muƙaddara zai so maka misali rago, tunda muna close to sallah bari mu yi magana akan rago, maybe ragon 200K ko 300K ko 400K ko 500K. So ka san cewa kuma muƙaddara cewa za buhun shinkafa ne zaka siya, zaka aiki wani ɗan aiki ya siya ma. Misali buhun shinkafa maybe muƙaddara yana 50,000 ko 100,000, duk da ni ban san actual price ɗinsa ba yanzu. So muƙaddara yana 50,000. Kun gane? So misali yana 50,000, sai ka aiki wani wanda ka saba aika, ka san yana 50,000, sai ka ba shi 60,000. Kun gane? Sai ka ba shi 60,000, sai ka ce in case ko da a ce ka ji ya ƙaru, to na yadda ka siya mun ga 60,000, ka ƙara 10,000 a kai in case ko da kasuwa market ta an samu ƙaruwa da sauransu. To wannan shine abin da aka faɗa, ka ce the price you expected and the price you actually get when your transaction is completed. Like kana expecting maybe zai iya ƙaruwa, kuma zaka iya kuma aje a soma kuma maybe a 50,000 ne yake. So wannan shine, amma kaga ka nema sauƙi saboda me? Saboda gudun kar a je a ce 50,000 yake, 60,000 yake, sai an dawo an ƙara tambayan ka shin a siyo ko kuma ka ƙara kuɗi da sauransu. Kaga wannan ɓata lokaci ne da waste of time. To a harkan siyan coins, idan zaka siya meme coins, idan ka akwai wallet da muke amfani da su. To wani bi idan ka saita wallet cewa idan zaka siya coins, lokacin da ka yi placing order, daga lokacin da ka yi placing order a wallet, yanzu misali muna da wannan na yawa. So misali abin da nake nufi in brief, like idan zaka yi swapping na coins direct, already ka sani bayan in ka zo zaka siya coins, muƙaddara kana da Solana, zaka siya token, har ka zaɓi token da zaka siya da sauransu. To wurin swapping ɗin da yawa wasu basu ma san me yake nufi ba. Na ga wasu suna using ne kawai Directly ba san me yake nufi ba, amma kuma akwai abin da yake nufi. Duk wani abin da ka gani zaka samu yana da ma'ana, sai dai kai ne baka san wannan ma'anar nashi ba. Muƙaddara zaka siya coins na dala 50, to dole wurin swapping, kafin ka taɓa swap, akwai some certain abubuwa da ke faruwa, saboda ka san idan kana trading meme coins, misali yanzu kamar idan muka dawo muka duba yanayin yadda trading na kasuwa ke na meme coins, misali kana cikin trading za a iya samun quick move na a kuma yadda kasuwan crypto market. Misali kana cikin siyan coins, kafin ka siya, yanzu yanzu nan mun yi magana da kai dan siya coins, in just a couple of minutes, cikin awa ɗaya za ka iya ganin wannan coins ɗin. Masha Allah, wannan coins ɗin da muka sa ɗazu ne, dama na faɗa musu 5 million soon. So cikin awa ɗaya za ka iya ganin coins ɗin ya motsa. Yanzu kun ga wannan coins ɗin ɗazun nan muka yi trading ɗinsa, mun yi trading ɗinsa ɗazu yana 1.3 million a VIP na samun shi da safen nan. Bari ku gani, yanzu haka yana bamu almost 1x na ko. So da yake muna da VIP wanda muke sa signal ga wa'inda already sun yi. A matsayinka na beginner, signal ba naka ba ne. So gashi nan, kun ga token ɗin, gashi nan yanzu nan ya bamu 1x. Kun ga yanzu bari in kwafa address ɗin token ɗin ku gani, tabbatar da shi completely 1x ɗin da ya bamu, kuma 2x ne zan ce. To zaka samu kafin ka siya token, zaka samu an ɗan samu quick move. Misali in just a in the crypto space ne, zaka samu in seconds ma, wala in seconds kafin ka siya abu zaka samu ya ƙara. So duk ana samun haka. To shi yasa dole sai kana da slippage. Shi slippage, kamar da na muku bayani, kamar misali ka siya coins, kamar matsayin ka aike wani ne. Gani, coins ya bamu 3x yanzu yanzu nan, ɗazu nan na sa musu shi, ku gani. Saboda me? Ina da yaƙini akwai some certain things da na duba na san cewa zai kai 5 million, amma za mu kai ga wannan level ɗin, kuma za ku kai ga wannan matakin. To shine shi yasa yana da muhimmanci mutum ya ringa bibiyar lectures ɗin tun daga farko har ƙarshe. Wanda ba su yi liking ba, Allah ku yi liking bidiyon nan, ku yi sharing, hakan zai taimaka wanda mu ɗaura bidiyo a tura maku notifications. So wannan shine. Gani 3 hours ina ana faɗa muku 3 hours. To kun ga ɗazu na sa shi fa, idan ba mance lokacin da na sa shi da misalin ƙarfe kaza, kun ga yanzu ya ƙara. To shine amfanin slippage. To amma menene ake nufi da shi slippage ɗin a taƙaice, da zaka gane shi cikin sauƙi ba tare da abin da yasa na nuna muku hoton, saboda ku ga irin trade ɗin da muke da kuma irin profit da muke chasing a VIP signals ɗin. Ba dole a matsayinka na beginner VIP signal ba naka ba ne, amma wanda ya dan fara tafiya, ya dan fara trading, ka dan fara wannan, so zaka iya joining. So idan kana wanda suke da interest za su iya magana ta number 09065845563, 09065845563. Amma a matsayinka na beginner gaskiya, wanda yanzu ya fara koya, signal ba naka ba ne. Amma a matsayinka na wanda already ka fara trade, kawai zaka samu wani yana da experience din. To amma like sometimes information ne issues ɗinsa, so zaka iya joining. So kun ga slippage. Slippage ɗin kala biyu ne, akwai auto, akwai wanda ba auto ba. Wanda ke auto shi zai zaɓa maka hoya ne. Misali yanzu idan ka je siyan coins, na cire dala 50 dan siya coins misali. To lokacin da na je siyan wannan token ɗin, kaddara idan ka duba wannan token ɗin mai suna Hype na dala 50, misali na sa 50, ok, in zan siya na one sol, kun ga in zan siya na one sol ko kuma zan siya na 5 sol, 5 sol dan siya na dala 300 misali yanzu. To idan zan siya wannan coins na dala 300, kun ga za a ban wannan coins ɗin guda biyar, tsabar token ɗin kwara biyar za a bani, 5.22 something ko, gashi nan. Bari mu sa wani token mai sauƙi haka saboda ku fahimci bayanin da nake muku. Bari mu samu wani token mu sa mai sauƙi. Bari mu kwafa address na wannan token ɗin mai suna Joshua ɗin nan wanda muke trading yanzu.
Kada ku mance da like da share ga wanda ba su yi ba. Joshua. To, misali dan siya na dala na SOL guda 10, SOL guda 10 kusan na dala 1,000 kenan ko? Ok, SOL 10 dala 600, na dala 600 kenan misali. Yawwa, to kun ga dan receiving wannan tsabar token ɗin, dan receiving guda 154. Idan ku lura ku yana canjawa. Saboda me? Abin da yasa ku ga yana canjawa, saboda price ɗin yanzu currently yana moving. Ku duba ga coins ɗin nan suna Joshua, gashi nan, kun gani, kun gani 4.1 million market cap. Kun ga ya koma 4.2, 4.21. To saboda wannan, kun gani, 4.3. To saboda wannan, kun gani, ku duba ku gani, yana karuwa. To saboda wannan moving din shi yasa aka tsara cewa shi slippage din zaka sa shi, misali in zaka siya token, misali daga lokacin kafin ka yi swap, sai ka sa, sai ka dawo ɓangaren settings, ka tabbata settings na abin da kake amfani da shi, either wallet, sai ka dawo nan ɓangaren auto, sai ka saita shi a 20%. Me kake nufi da haka? Ko kuma ka bar shi a 10% ma is okay. 10% is okay. Kun gane? A irin wayannan token din ma kawai dai ka bar shi a 10% wurin siya, ko kuma tunda wani bi DEX yana da dan quick move, zaka iya barin shi. Ban san in kana trading coins masu high volatile. Abin da ake cewa coins masu high volatility shine irin coins din da already sabo ne, wanda suke da quick move, irin sabbin tokens haka. To zaka iya barin shi gaskiya a 15% in case, saboda wani bi zaka samu token yana da kyau, masha Allah. So amma me, kafin ka siya, daga lokacin da ka je placing order, sai ka samu ya dan ƙaru da some percentage. Kun gane? I have understand. So sai ka samu ya dan ƙaru da wani some percentage, maybe 10, maybe 1%, 2%, 3%, 4%. To abin da kake nufi a nan shine, daga lokacin da ka sa da ka siya 10 SOL, makadara yanzu mun ce da mu siya 10 SOL dala 659 za mu siya yanzu. Idan muka taɓa get started, muka yi placing order, yanzu yanzu ne placing order, ina yin placing order, sai a samu wannan coins ɗin kafin in yi placing order ya ƙaru da misali kamar 15%. Muƙaddara ni slippage ina na sa shi a 15%, a 10% ne. To sai wannan token ɗin ya ƙaru da 20%, 20%, sai maybe yanzu yanzu nan kawai mu gan shi ya kai 6 million market cap. Kun ga ya ƙaru da almost 20% kenan. To yana kaiwa 6 million market cap immediately kuma ni kuma na taɓa wannan, na je siya, ina siya ba zai siyu ba. Saboda me? Na sa slippage ina a 15%, shi kuma ya ƙaru da kusan 20%. Kun fahimta? Kamar yadda na muku bayani, na ce misali ka aiki mutum ya je su maka shinkafa, da ya je su maka wannan shinkafa din, sai samu ya ƙaru da 10,000. To idan ka ƙara mai, misali muƙaddara ma idan a ce ya ƙara da 10,000, to wannan 10,000 da ya ƙara da shi shine slippage ɗin. Kun gane? Da ya kamata mutum ya sa, ko da ya ce in case kuɗi ya ƙaru, misali sai ka ƙara mutum kuɗi, zaka aike shi, ka sa abu 1,000 yake, sai ka ce ga 15 in case ko ya ƙaru. To shine wannan ka sa slippage kenan, ka in case ko da an samu ƙarin percentage. To misali ko da a ce ka ƙara mai 1,500, sai dai samu abin nan 2,000 yake. So kaga dole ya dawo ya ƙara tambayan ka. To shi yasa wata rana idan kai placing order zaka siya coins, idan ka sa slippage ɗinka a 10%, sai ka yi swapping, sai ka ga ya sa fail, ka taɓa ka ga ya sa fail. Saboda me yake fail transaction? Saboda kai ka sa shi a 10%, shi kuma coins ɗin immediately ya ƙaru da kusan 15%. Kaga ya wuce kuɗin da ka ƙara kenan. To shi yasa yana da kyau a ɓangaren buy slippage, ba matsala ba ne, babu wani kuɗin da zai ci maka, kawai slippage ka ƙara ne in case. To 15% is okay. Ɓangaren sell kuma, saboda wata nan zaka sai da coins, kafin ka saida, kana gabta zaka saida, sai ka samu ya ragu da 20%. To akwai wanda zaka samu ya sa, gaskiya slippage ina baku shawara ku sa shi a 20%, a 20%, saboda wata nan kana so ka saida coin, da zaran ka taba, ko da a ci ya ƙara 1%, 2%, 5%, ya zama da cewa ya sai dama. In baka sa slippage ba, ka sa irin 1%, 2%, za ka ga transaction ɗinka na yawan failing. Saboda me zai ringa yawan failing? Saboda immediately aka sami quick move, quick move, kasuwa ta dan motsa kamar yadda kasuwa ke motsawa yanzu haka akan wannan. Ku duba, ta tashi ta sauka. To kaga direct gaskiya zaka iya samun matsala wurin transaction, ka kana siyan abu yana ki ko yana nuna ma fail. So wannan shine dai a taƙaice, duk shine bayanin da aka yi. Ban ce a taƙaice shine slippage, wani abun kuɗin da zaka ƙara a sama in case ko da wani abu ya faru. Zaka aike wani ne a kasuwanci, zaka yi maybe sai ka ƙara wani abu in case ko da A ce an sami wani ƙari, ya zama cewa akwai kuɗin da za a surviving a biya wannan. I hope you understand, you get this. So wannan shine dai a taƙaice abin da ake nufi. To duk shine bayanin nan da na yi, nake cewa why transaction fail, me yasa transaction yake faɗuwa? Sometimes the transaction fail because price change too much before confirmation. Kafin ka taɓa swap ko ka taɓa buy, an samu change of prices, to dole zai fail. Liquidity is low, slippage settings is too small. Kamar misali yanzu, kamar yadda nace a sa 15%, sai wani je sa 1%, to duk yana iya sa transaction ɗinka ya fail. In na muku bayani akan wannan shine duk na faɗa dan da you can try 100 USDT, but before transaction is confirmed, the price move to 105, kamar dai yadda na muku bayani. So shine duk na muku bayani akan, kun gani, large coins da sauransu. Manyan coins gaskiya ba dole sai ka sa wani slippage babba ba, amma ka gane ni dai kawai a settings ɗin wallet ɗinka, kamar yadda na faɗa muku a wancan last recent video ɗin da na muku na Trojan bot, kawai ka bar shi a 15%. Wallet ɗinka ya zama cewa ko yaushe cikin settings ɗin yake, ba tare da cewa sai da ka siya coin zaka siya ta ba. To shine. So a taƙaice dai wannan slippage price different during exploration, low slippage can cause failed transaction, kamar da na muku bayani a taƙaice. So za mu yi moving, ba na son bidiyon ya tsayi, part 9 insha Allah, ko kuma in ce part 9 ɗin muke, za mu ƙara shiga cikin part 9 ɗin a darasi na biyu, like understanding market cap, menene market cap and versus FDV. So already kun san me ake cewa market capitalization, market cap. Yanzu wannan coin da na ce ma nawa ne market cap ɗin shi, direct zaka kalli nan wurin, kana kallo zaka ce me yana 4.1 4.14 million market cap. Daga nan sama zaka ga 4.14 million. Idan ka shigo dai screen kana duba mun, zaka ce mun to ai wannan market cap ɗin shi gashi nan, ka duba ka gani 4.1 million ne, gashi nan 4.4 million. Amma kuma duka price ɗin da market cap da FDV duka kuɗin ɗaya ne, duka price ɗin ɗaya ne. To amma me yasa yake haka? Me yasa? Menene FDV? Menene market cap? Menene FDV? Menene market cap? Mutane suna tambaya na akan bambancin wa'annan abubuwa. Sai yau da ku san me suke nufi da kuma yadda tsare-tsaren suke. So kamar yadda na rubuta nake cewa many beginners see coins think is cheap because the token price is low, but smart traders look at the market cap and FDV low. Like a taƙaice mutane da yawa dai suna dan so su san menene market cap nan da kuma many beginners. Farkon misali, a matsayin ka na beginner, kana tunanin cewa cheap because the token, in kaga market cap babba shine yake da kyau ko ya? Ba haka ba ne. Kowane token kafin ya kai wannan market cap din ya fara ne daga ƙarami. So a taƙaice na zuwa. So supply, menene supply? Amma me kada kuma ce muna magana ne akan market cap. Menene market cap? Market cap tell us the current value of tokens already in circulation. Misali yanzu mu kaddara cewa kai ka siya, ba na riga na muku bayani a wani recent videos, nake ce muku market cap abin da yake nufi kuɗin da gaba ɗaya ke kasuwa. Idan muka diba wannan coins, za mu ga cewa sama da mutum 36,333 sun yi transaction a cikin wannan coins, suna holding, sun yi transaction both of siya da siyarwa. Amma kuma idan muka duba za mu ga current buyers, mutum da mutane da suka siya wannan coins ɗin mutum 21,000 ne da 150,000, 21,161. Kun ga yana raguwa saboda yanayin siya da siyarwan da ake yi. I hope you understand. To shi ne. To wayannan mutanen da suka siya yanzu, da suke riƙe da shi yanzu currently a hannunsu, amma wannan kuɗin 3.8 million, idan kai ma ka siya kana ciki, idan na siya ina ciki, yan group ɗina suna ciki, kowa yana ciki, shine 3.8 million market cap. Kuɗaɗen su gaba ɗaya aka haɗa shine market capitalization na coins ɗin. To shine aka rubuta aka ce market cap is tell us the current value na token ɗin. Coins ɗin mai suna Joshua, value ɗin shi, kuɗaɗen da ke cikin coins ɗin na mutane in circulation, wanda yake zagaye, yake riƙe a hannun mutane, yake riƙe a cikin coins, a pool na coins ɗin. To formula a taƙaice: market cap, current price plus circulation. Misali, menene supply? Supply means the total number of tokens. Misali, na riga na muku bayanin wannan, mun yi lecture akan supply. Na ce muku akwai me ake ce ma supply da kuma yadda yake. Supply, tsabar adadin coins ɗin da ka siya. Na nuna muku lokacin da muka creating token da yadda aka creating token Na muku bayani akan yadda supply yake da yadda zaka rubuta shi a rubuce kana in zaka ƙirƙira coins. Supply zaka iya rubuta shi yadda kaga dama idan zaka ƙirƙira coins. Like abin da kake buƙata shine kuɗin da zaka zuba ma coins, shine aikin da zaka yi, shine babban aikin da zaka kuma ce shine babban ƙalubale, kuma ce kuɗin da zaka samu ne kasa a ciki, ba wai supply ba. Dan supply rubuta da kai either 1 billion ko kuma 500 million, ya danganta. So shine example, a coin, wannan coin A equals to 1 million tokens. Misali, muƙaddara wannan misali ne aka yi, coin A 1 million tokens, coin B 1 trillion tokens. Even if both coins cost the same per token, their value can be completely, completely different because is supply different. Na ana bayani akan supply. Muƙaddara cewa kai ka sa supply, ka ƙirƙiri coins, ka sa supply 1 million tokens. Misali, 1 million ne supply ɗinka, ni kuma na sa 1 trillion tokens. Dole za a samu bambancin price. Muƙaddara ni na ciro liquidity, kusan sai an zuba liquidity cikin price yake fitowa. Na ciro liquidity $100,000, na sa ma coins ni na wanda yake da supply miliyan 1. Kai kuma coins ɗinka na da supply trillion 1, ka sa mishi 1 million. Dole nawa zai fi price kuɗin coins ɗina wanda yake da 1 million, saboda yana da ƙaranci. In aka zuba mai kuɗin, dole za a sami wannan sosai, za a bara a sami wani bambanci. Aka yi dividing to 1 million tokens ɗin, za a bara a samu wani bambanci sosai ba. Amma kai $100,000 aka yi dividing ɗin shi to 1 trillion, kaga gaskiya ba wani abu bane. To kaga dole price ɗin nawa ya fi girma. To wannan a taƙaice, amma kada ku mance muna bayani akan bambancin FDV da market cap. To na faɗa muku yadda menene market cap, menene FDV. FDV assume every token that can ever exist is already in the market. Misali, muƙaddara menene FDV? Current price times total supply. Abin da yake nufi, kusan duka abu ɗaya suke nufi da market cap. Zaka samu total supply na coins misali 1 billion ne, to zaka samu FDV shi ma zai zama 1 billion. Okay, sorry, total supply na coins maybe 1 billion ne, zaka samu price na wannan token ɗin, current market capitalization ɗin shi shine kamar da na bayani, maybe bai fi dala dubu, misali kamar na ce price, misali price $1 ne na coins ɗin da kake da shi. Misali ka ƙirƙiri coins har price ɗinsa ya kai $1, total supply kuma 100 million, FDV 100 million. Abin da yasa kuke ganin market cap da FDV kusan ɗaya, saboda duka babu wani supply da aka yi locking. Shi FDV abin da yake nufi, yana nufin kaman value na wannan coins ɗin. Kun gane? Yana nufin value na wannan coins ɗin. Muƙaddara wannan coins ɗin yana $1. Kun gane? Idan aka haɗa $1 so 100 so 5,000, zai ba mu $5,000. Wannan $5,000 ɗin shine FDV, saboda price of token za ka yi calculating, price of token za ka yi calculating da adadin me ke da suna price of token a current price, za ka yi ƙirga shi da adadin supply. Shi yasa aka ce total supply 100 million, price $1, 100 million, price $1, FDV zai zama 100 million. Saboda me zai zama 100 million? $1 so miliyan 100 zai ba mu 100 million. To total wannan current price of token din, mukaddara token din yana $2, za ka irga shi so yawan FDV din, to shine zai baka FDV. Wani bi zaka samu wani token din, zaka ga FDV ɗinsa maybe yayi kaɗan, market cap ɗin yayi yawa, ko kuma FDV ɗin ya fi yawa, market cap ɗin kaɗan. Yawanci dai FDV ya fi yawa, market cap kaɗan. To irin wannan coins zaka samu ba a yi releasing supply ɗin ba ne. Zaka samu maybe developer na coins ɗin yayi locking almost 10% of the supply ko 5% of the supply, yana bayyana. To amma wannan ba ma wani karatu wanda ya kamata ka sani, wai ba wani muhimmanci zai maka ba, wani amfani zai maka ba. Kawai irin wanci ko da ke barin ce ba wani amfani ba kuma bai da muhimmanci, yana da mai, babu wani karatu da bai da muhimmanci. Abin da nake nufi a nan, wannan dai a matsayin ka na trader ba wani important bane, amma me ka san me kake trading, ka san kuma ya abubuwa suke. Yau ko da wani tare ka tambaye ka ce, "Kai, wai shin abin nan da kake yi menene?"
Kana da hujja da zaka ɗauko ka ce mai ga abin da yake nufi. Shin me kake trading? Ka gane? Kana da hujja da zaka ce mai ga abin da kake trading. Me yasa mutane suke confusing? Kada ku mance da like da share ga wanda ba su yi ba, da subscribing, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section, ko da comment ne kai, ko da emoji ne. Why beginners confuse? Abin da yasa mutane suke riƙe cewa many beginners only look at the token price, like suna kallon token price ne, maybe coins na 0.0011, coin B yana dala, wani coins ɗin kuma yana dala 10, and assume the coins is cheaper. Sai wani ya ringa tunanin a cewa, kun gane, a mutane suna riƙe cewa sai su ga shi wata ran su ga market cap da supply ɗaya, wata ran su ga supply ya fiya. So duk wannan irin mutum ya ga wannan coins yana dala 10, wani ya ga wannan coins yana dala 1. Kun gane? Wannan shine issues ɗin da ake samu. Sai ga mutum ya rikice, ya rasa cewa abubuwan suke tafiya. But what matter is supply, market cap, FDV. A coin with a tiny price can already have a huge valuation because of its enormous supply. So simple summary, a taƙaice, market cap, kun gane? A taƙaice, market cap, current project value. Abinda ake nufi current project value, like value token din wannan kasuwar. Misali, muƙaddara coins ɗin nan mai suna Joshua da muke trading yanzu, to value ɗin shi, wannan market cap ɗin shine value ɗin shi, 3 point something million da magani yanzu nan. FDV shi kuma future value if all tokens exist. Me ake nufi? Kada ku mance cewa FDV, price of token, sai ka ƙirga shi da adadin supply, shine zai baka FDV na coins. Kun gane? To shine ake nufi future value. Yanzu misali zaka samu ai wannan FDV ɗin, wannan token ɗin da ka ƙirga da supply baka FDV, zai iya zama, kun gane, zai iya karuwa, zai iya kai dala 2 ko dala 10 10. To shi yasa suka ce future value if all tokens exist. Future value, abinda ba a san me ya future, like, kun gane? A taƙaice dai kawai, supply affect valuation. Low token price does not mean the coins is cheaper. Kun gane? Idan da yawa akwai mistake da kuma mutane mu suke, like za ga mutum coins ya ɗan yi low sosai. Misali, low tokens price, dan token price ɗinsa ƙarami ne baya nufin wai price ɗin wai ƙarami ne ko kuma bai da tsada. Smart traders don't just look at the price, they are look at the numbers behind the price. Kun gane? Smart traders ba sa kallon price, suna kallon numbers, nambobi ne da ke bayan wannan price. Kun gane? Maybe market cap, FDV, me zai faru in next time. Market cap are equal when all tokens are already circulation. Market cap duka ɗaya ne idan duka, misali, abin da yasa kuke ganin market cap ɗaya a yawan token, to zaka samu developer na coins ɗin bai wani riƙe wani supply ya yi locking ɗinsa ba. Inda a matsayinka na creator, developer, zaka iya locking wani coins. To wannan dai shine a taƙaice. Ba na son bidiyon ya tsayi. Duka wayannan scripting da muke tattauna akai, insha Allah zan samu time zan tura muku, dan mutane suna ta tambaya na scripting, za su so a ce ina ba su scripting saboda zai taimaka musu. Zan samu littafi insha Allah in haɗa muku su gaba ɗaya, saboda duka sai ku haɗe ku fahimta. Wannan shine. Kada ku mance da like da sharing wannan bidiyon, sannan ku subscribe, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section game da koyon abubuwan da muke da kuma ƙoƙarin ganin cewa kun iya da trading, kun ƙarya fannin decentralized trading insha Allah. Abin da nake ƙara a wannan ɗinku shine encouraging ɗinku shine da abin da mutum yake sai ya haƙuri, neman ilimi sai da haƙuri, haka zalika komai a rayuwa sai ka haƙuri. Sometimes za ka ga abubuwa kana ta yi suna rikicewa, so ka ci gaba da addu'a kuma ka ma kanka fatan alkhairi, kuma ka ci gaba da jajircewa, shine zai kai kanka success insha Allah. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Assalamu alaikum. Kada ku mance da like da sharing, sannan ku faɗa mu, sannan ga Twitter handle ɗina, za ku iya zuwa ku yi following ɗin mu a Twitter kamar yadda na faɗa. So a ƙarshe, ga duk wanda ke da tambaya zai iya min tambaya a comment section, insha Allah zan samu time zan yi reply. Game da wani ɗaya daga cikin videos ɗinmu da muka yi, akwai wani part da muka yi wanda aka ce ba a jin voice sosai. So insha Allah zan ƙara uploading wannan part ɗin saboda mutane su fahimta sosai. Wassalamu alaikum ma da.